Allah Tabaraka wa ta'ala ya tunatar da banu Isra'ila wata ni'ima kuma da yi makakanninsu. Wa iz qulna udkhulu hadhihi alqarya, kuma ku tuna lokacin da muka ce ku shiga wannan alƙarya, wato zamanin Annabi Yusha alaihi salam, bayan ya samu daman yaƙi da al'amalika, kabilar da take zama a Baitul Maqdis, an ci nasara wannan yaƙi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu banu Isra'ila dama su shiga wannan alƙarya din. Wannan alƙarya ita ce Baitul Maqdis. Haka nan mafi yawan malamai suka fassara. Ka duba Fathul Qadir na al-Imam Shawkani, Allah ya masa rahama, mujalla na farko shafi na 140. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa banu Isra'il, yanzu an ci nasaran wannan yaƙi. Wannan gari Baitul Maqdis ya zama naku ko musulmai, sai ku shiga wannan gari, fakulu minha haythu shi'tum, wato ku ci yadda kuka so arzikin da yake cikin wannan gari, ragadan a yalwace. Idan aka ce ragadan ana nufin a yalwace a fassaran al-Imam Bukhari, Allah ya masa rahama. Yace ma'ana ragadan wato wasi'an kafira, ku ci arzikin da yake wannan gari a yalwace. Wadkhulul baba sujjada, amma kafin ku shiga wannan gari lallai ku shiga ƙofar kuna masu sujjada. Ana son sujjada kafin ku shiga wannan gari. Wa qulu hiqqatun, kuma ku riƙa cewa a shafe mana laifinmu. A fassarar Al-Hasan al-Basri, wato ukhtut anna khatayana, lokacin da za ku shiga garin ku riƙa cewa Allah shi yafe mana laifukanmu, wato ku riƙa yin wannan aiki kuna faɗin wannan kalma, ku yi sujjada sannan ku riƙa cewa Allah ka gafarta mana laifukanmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su daman shiga wannan alkarya ta Baitul Maqdis a zamanin Annabi Yusha, amma kafin su shiga ga abubuwa guda biyu da ake so su yi. Na farko su yi sujjada, na biyu kuma su riƙa faɗan wannan kalma hitta, bi ma'ana ukhtub anna khatayana, Allah ka shafe mana laifukanmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan kun yi waɗannan abubuwa guda biyu, naghfir lakum khatayakum, za mu gafarta muku laifukanku, wa sanazidul muhsinin, kuma da sannu za mu yi ƙari ga masu kyautatawa. Waɗannan abubuwa guda biyu ake so ku aikata kafin ku shiga wannan alƙarya. Idan kuwa kun yi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce za mu yi ƙari ga masu kyautatawa, za mu gafarta muku laifukanku. Wannan alƙarya kamar yadda kuka ji ita ce Baitul Maqdis. Duk da shike malamai sun yi bayani daban-daban akan shin wace alƙarya ce, amma akasarin malamai fahimtar su tana ga cewa wannan alƙarya da Annabi Yusha Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce shi ya shiga da banu Isra'il ita ce Baitul Maqdis. Ka duba Aljami'ul Bayan, tafsirin Imam Tabari, labari da ya kawo na 837 zuwa 840. Kun ga Allah Tabaraka wa ta'ala yana tunatar da banu Isra'il lokacin da za su shiga ƙasa mai tsarki su yi masa godiya saboda wannan ni'ima da ya ba su. Allah ya ba su wata ni'ima na cin nasara a wannan yaƙi da waɗancan mutane da suke zama a wannan gari. To tun da sun ci nasara, kafin su shiga garin su yi godiya ga Allah. ‘Yan uwa, ya kamata ku sani, Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta mana yin sujjada ta godiya gare shi idan wata ni'ima ta same mu. Idan ka samu wata ni'ima, to shari'ar musulunci ta Taso ka yi sujjada domin godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala akan wannan ni'ima da ya baka. Wannan shari'a ba daga kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta somo ba. Kun ga wancan umarni da Allah yake ma Banu Isra'il a zamanin Annabi Yusha, bayan rasuwar Annabi Musa kenan alaihi salam. Tun a wannan lokaci Allah ya umarce su da yin sujjada ta godiya ga Allah saboda wannan ni'ima da ya ba su. Domin haka har yanzu wannan sujjada tana nan. Idan ni'ima ta samu dan adam, ya faɗi ya yi sujjada ga Allah Tabaraka wa ta'ala domin gode masa wannan ni'imar da ya bashi. Wannan sujjada wadda ake kiranta sujjadar godiya, ba shara'i ba ne ya zama kana da alwala ko kana da tsarki ko ka fuskanci alƙibla. Ba shara'i ba ne sai kana da alwala. Da zarar ni'ima ta same ka, kada ka ce sai ka yi tsarki ko ka yi alwala ko ka fuskanci alƙibla, ko kuma a'a, wannan lokacin an halalta yin sallah ko ba halalta ba. Ita wannan sujjada ba sallah ba ce, don haka ba ta buƙatar kabbara kafin ka yi ta, bari tahiya ko sallama.
Allahu akbar.
Idan ni'ima ta same ka, kawai ka faɗi kai sujjada, kada ma ka tambaya ne gabas.
Allahu
Duba al-ikhtiyarat na Sheikhul Islam, shafi na 60, da Irwa'ul Ghalil, mujallal na 2, shafi na 230, da akwai al-mawsu'atul fiqhiyya, mujallal na 2, shafi na 189. Sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ta tabbatar mana haka nan, wanda kaf malaman sunna sun daidaito akan cewa lallai ita wannan sujjada tana da asali a karantarwar Annabi Muhammad. Mazhaba guda ce kawai bata yarda da wannan sujjada ba, ita ce mazhabar Malikiyya. Man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid. Muna fatan Allah ya ba su lada gwargwadon fahimtar da suka bi.
Amin.
Alhaqqu ahaqqu an yuttaba. Don haka al-Imam Tirmidhi da ya kawo ɗaya daga cikin waɗannan hadisai, ya ce: wal amalu ala hadha inda aksari ahli ilmi. Mafi yawan malamai na musulunci suna aiki wannan sujjada ta godiya ga ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala, domin sahabban Annabi Muhammad, sahabban manzon Allah mutum 12 suka ruwaito hadisi da ya shafi sujjada domin godiya ga Allah bisa wata ni'ima da ya bawa bawa. Sahabban manzon Allah mutum 12. Akwai Sa'ad bin Abi Waqqas, kawun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Akwai Mu'azu dan Jabal. Akwai Abdurrahman bin Auf, ɗaya daga cikin mutanen da Annabi ya musu albishir da samun aljanna tun daga duniya. Akwai Anas bin Malik, wanda ya girma gidan manzon Allah. Akwai Albara'u bin Malik, Huzaifatu bin Yaman, ma'abocin sirrin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Akwai Jabir bin Abdullah al-Ansari da Abdurrahman bin Abi Bakar, dan Sayyidina Abubakar, da Jarir bin Abdullah da Abu Musa al-Ash'ari da kuma Abdullah bin Umar. Sannan akwai Arfaja. Waɗannan duk sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ne, mutum 12.
Allahu akbar.
Ka duba Ta'zim Qadr Salat, littafin Almarwazi, wanda ya rasu shekara 1031 da suka wuce. Wannan malami Almarwazi ya rubuta littafi mai suna Ta'zimu Qadr Salat. Ka duba wannan littafi, shafi na 152, ta hakikin Abu Malik. Don haka babu shakka wannan sujjada ta gode ma Allah bisa ga wata ni'ima da ya ba mu bawa tana da asali a karantarwar Annabi Muhammad. Misali, ka duba Sahih Sunan Abi Dawud, hadisi na 2412, da Sahihu Tirmidhi, hadisi na 2282, da Sahihu Ibn Majah, hadisi na 1143, hadisin Abu Bakra.
Yace inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idza atahu amrun yusarru bihi kharra sajida. Annabi ya kasance in wani al'amari ya zo masa wanda ya faranta masa rai, al'amari da yake faranta ran ɗan adam, idan ya samu Annabi Muhammad, sai manzon Allah ya faɗi ya yi sujjada. Hadisin Abu Bakra. Kun ga ashe guda ba ne, duk wani abin da yake faranta ran ɗan adam in ya samu manzon Allah, to annabi yana faɗuwa yana sujjada. Haka nan riwaya ta Anas bin Malik tana sahih Sunan Ibn Majah, hadisi na 1141, ya ce inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam bushira bi hajatin. Wata rana an yi wa manzon Allah albishir da wata bukatarsa, bi ma'ana ya samu biyan buƙata, fa kharra sajida, sai manzon Allah ya faɗi ya sujjada don gode ma Allah. Ka duba al-Irwa'u Galil, mujallal na 2, shafi na 229, aka ce kharra nabiyyu sajidan lamma ja'ahu kitabu Ali bi Islami Hamadan. Lokacin da manzon Allah ya tura Sayyiduna Ali ga wata kabila da ake kiranta Hamadan, bayan annabi ya tura Khalid bin Walid, Allah Tabaraka wa ta'ala bai ba da kyakkyawar fahimta tsakanin Khalid da mutanen wannan kabila ba. Annabi ya tura Sayyiduna Ali, aka fahimci juna. Daga can Sayyiduna Ali ya rubuto wasiƙa zuwa ga manzon Allah cewa wannan kabilar gaba ɗaya sun musulunta. Da jin haka manzon Allah sai ya faɗi ya sujjada. Kun ga annabi ya yi sujjada domin gode ma Allah bisa ga wata ni'ima da ta same shi, kuma sahabbai sun yi koyi da shi. Ga hadisin da yake Sahihul Bukhari da Muslim, yana cikin Riyadus Salihin, yana cikin littafan hadisai da yawa. Tarihin Ka'ab bin Malik lokacin da yake zuwa yaƙin Tabuka, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da hukunci a kansa. Lokacin da Allah ya ɗauke wannan hukunci, da aka kawo ma Ka'ab bin Malik albishir cewa yanzu fa Allah ya saukar da aya an yafe maka laifin nan da kuka yi na ƙin fita yaƙin Tabuka, sai ya faɗi ya sujjada ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadisin yana Sahihul Bukhari da Muslim. Ka'ab bin Malik ko sahabin manzon Allah ne. Kuma ka duba Sahih Sunan Ibn Majah, hadisi na 1142. Haka nan kuma Sayyiduna Umar ya taɓa tura sojoji su tafi yaƙi. Da aka tafi yaƙin na hankalinsa ya tashi, da kansa yake cewa inni la aqumu ila salati la adri fi awwali surati ana am fi akhiriha. Saboda tashin hankalina, sojojin da na tura yaƙin nan, in na tsaya sallah ba na iya ganewa shin a farkon sura nake ko a ƙarshe, saboda hankalina ya tashi. Sai ya ce wali Allah tuftah qaryatun min ash-shami ahabbu ilayya min an yahlika ahadun min al-muslimin bai'a. Yace a ce dai gaba ɗaya ma babu wata ƙasa daga yankin Sham, babu wata alƙarya da take yankin Sham, wato Syria, da musulmai za su samu daman cin nasaranta. Na fi son haka akan a ce musulmi ɗaya ya rasa ransa a wajen yaƙi, saboda haka hankali na yake tashi. Wato gwamma a ce masa ba a samu cin nasarar wani gari ba daga yankin Sham akan a kawo masa labarin cewa musulmi guda ya rasu. Saboda haka Umar hankalinsa ya tashi, ya tafi ya tura sojoji sun tafi yaƙin Yarmouk tare da Rumawa Kiristoci. Salim yake ba da labari, ya ce sai ga labari ya iso Madina cewa an ci nasarar wannan yaƙi akan Rumawa. Na taho na samu Umar, na ce abshir amiran mu'minin bi fathillahi wa nasrihi. Na ce albishirinka ya kai shugaban masu imani Umar, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu nasara, mun ci galaba akan Rumawa, sojojin mu fa sun ci nasara. Fa kharra Umaru sajidan, sai Sayyidina Umar ya faɗi ya sujjada ga Allah. Wanda hadisi ne ita ce. Wannan ita ake kira sajdatu shukri wal fathi. Malamai suna kiranta sujjada ta godiya wacce shugabanni na musulmai a tarihi suke yi idan labarin nasarar yaƙi ya iso musu. Kun ga Sayyidina Umar shi ma ya faɗi ya yi sujjada ga Allah domin godiya gare shi bisa ga nasarar da musulmai suka samu a yaƙin Yarmouk. Sayyidina Ali, Allah shi ƙara masa yarda, shi ma ya yi sujjada lokacin da ya yaƙi da Khawarij. Ka duba labarinsa yana cikin Al-Irwa'ul Ghalil, hadisi na 476. Sa'ad bin Abi Waqqas, kawun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya zama kwamandan sojoji da aka tafi yaƙin Farisa, wanda Farisa ɗin nan tana cikin ƙasashe da suka fi ƙarfi a duniya a wancan zamani na Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sa'ad bin Abi Waqqas shine babban kwamandan musulmai da aka tafi yaƙi da Farisawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wa musulmai galaba. Sa'ad bin Abi Waqqas da khala iwana Kisra, ya shiga fadar sarkin Farisa. Sarkin Farisa ake ce masa Kisra. Shiga fadan da yayi, salla fihi thamani raka'atin, sai ya yi sallah raka'o'i guda takwas saboda godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu musulmai cin nasara akan ƙasar da tafi ƙarfi a duniya a wancan zamani. Haka wannan sai ya zama ɗabi'a ta sojojin musulmai, kwamandoji, domin koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Malamai suke cewa lokacin da Makka ta faɗa ƙarƙashin musulunci, ku tuna Annabi ya yi yaƙi da kafiran Makka, ya yi yaƙi da kafiran Makka yaƙi ɗaya bayan ɗaya, ya yi yaƙin Badar da su, ya yi yaƙin Uhud da su, ya yi yaƙin Khandaq da su. Sai gashi Allah ya ba da nasara, Makka ta zo ƙarƙashin musulunci. Manzon Allah yana shiga Makka sai ya wuce gidan Ummu Hani, babban ‘yar Abu Talib, baban Sayyiduna Ali, Allah shi kara musu yarda. Ya shiga gidan Ummu Hani, ya yi nafi filo raka'a takwas da safe, wanda malamai ke cewa wannan ma tana ɗaukan matsayi na sallar walha, baya ga cewa ta ɗauki matsayi na sujada domin godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam nasarar Makka. Domin haka sujada ta godiya ga Allah sunna ce ta manzon Allah. Duk musulmin da wata ni'ima ta same shi, namiji ko mace, daidai ne ya faɗi ya yi sujjada domin gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya bashi wannan ni'ima. To banu Isra'il, ku tuna lokacin da suka zo Baitul Maqdis, Annabi Musa alaihi salam ya ce ku je ku yaƙi mutanen garin nan, suka ƙi, suka furta wata kalma mummuna. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora hukuncinsa a kansu dalilin wannan kalma. Shekara 40 suna ɗimuwa a ƙasa. Bayan shekaru 40 sun wuce, yanzu Annabi Yusha'u ya samu damar yaƙi da mutanen wannan gari, an ci nasara. To kun ga Allah Maɗaukaki sai ya ba su wannan hukunci cewa in za su shiga wannan gari su yi sujjada ga Allah kuma su riƙa furta kalmar Allah ka gafarta mana laifukanmu. Su yi abubuwa guda biyu ɗin nan. Don haka an umurce su da yin sujjada ta godiya ga Allah lokacin shiga ƙasa mai tsarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya fassara wannan aya. Wa iz qulna adkhulu hadhihi alqaryata fakulu minha haythu shi'tum ragada wadkhulu albaba sujada wa qulu hittatun naghfir lakum khatayakum wa sanazidu almuhsinin. Hadisin Abu Huraira da shi kara masa yarda, hadisi na 1479 yana Sahihul Bukhari. Qala an-nabi, Abu Hurairah ya ce annabi ya ce qila li bani Isra'il, an gaya ma banu Isra'ila, udkhulul baba sujjadan, ku shiga ƙofar garin nan kuna masu sujjada.
Wa qulu hittatun, kuma ku riƙa cewa Allah ya gafarta mana laifinmu. Sai annabi ya ce fa baddalu, sai suka canza wannan kalma da aka umarce su da faɗa, kuma suka ƙi bin umarni da aka yi musu na yin sujjada. Manzon Allah ya ce fa dakhalu yazhafuna ala ustahihim, sai suka shiga garin suna ja akan duwawunsu. Kaga waɗanda aka ce su yi sujjada suka ƙi sujjadan nan, suka koma suna ja da duwawu. Wa qalu, kuma kalmar da aka ce su faɗa hittatun bi ma'ana uhutut anna khatayana, ya Allah ka shafe mana laifukan mu, sai suka koma cewa habbatun fi sha'ira, wato ƙwayar alkama a cikin kwansanta. In aka ce a sha'ira ana nufin bale, yana kama da alkama. Kalmar da aka ce su faɗa ba ita suke faɗa ba, suka koma faɗin wata kalma don izgili ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan hadisi yana sahihul Bukhari kuma yana sahih Muslim, hadisi na 3015. Duba balagar Qur'ani. Akwai wani littafi da ake kiransa Balagatul Qur'an, mujallar na farko shafi na 114. Allah ya ce banu Isra'il ku shiga wannan gari kuna sujjada. Oh, ya za a yi mutum ya shiga da sujjada? Tafiya za su yi akan goshinsu? Ku duba wannan littafi, fassarar Abdullahi bin Abbas, yana kuma tafsirin Sa'adi. Ma'anar su shiga garin da sujjada munhanina khashi'ina tawadu'an lillah, wato su shiga garin suna sunkuyar da kai suna tawali'u ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa huwa naw'un min as-sajda, ruku'i wani nau'i ne na sujjada. Don haka Allah yana nufin wato in za su shiga garin su yi ruku'i su shiga wannan gari. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce dan girman kai da tsaurin kai suka ƙiyarda sai suka shiga garin suna ja akan duwawunsu. Subhanallah. Banu Isra'il sun gaji fitsara. Ka duba kakanninsu irin kalmar da suka gaya ma Annabi Musa, wanda a dalilin kalmar Allah ya hukuncin za su shekara 40 suna ɗimuwa cikin ƙasa ba tare da sun samu damar shiga wani gari ba. To waɗancan iyayen nasu sun mutu, yanzu Annabi Shau ya samu damar shiga Baitul Maqdis da 'ya'yansu. Kafin a shiga garin aka yi musu wannan umarni, take nan kaga sun saba. Allah ya ce fabaddala alladhina zalamu.
بدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fabaddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum. Waɗanda suka yi zalunci sai suka canza wata kalma saɓanin wadda aka umarce su da faɗa, wanda wannan yana gwada cewa ba dukkan su ne suka yi wannan wato laifi ba. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. Waɗanda suka yi zalunci sai suka canza kalma, suka kawo wata kalma saɓanin wadda aka umarce su da faɗa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sai muka saukar da rijizu, muka saukar da rijizu akan waɗanda suka yi zalunci daga cikinsu. Mun saukar da rijizu ɗin nan daga sama bima kanu yafsukuna, saboda fasikanci da suka kasance suna aikatawa. Allah ya faɗi irin wannan magana kuma a suratul A'raf daga kan aya ta 161, ya ce wa id qila lahum uskunu.
وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين.
A suratul A'raf Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa id qila lahum, ka gaya musu lokacin da aka ce ma waɗancan banu Isra'il, lokacin da aka ce musu uskunu hadhihi alqarya, ku zauna a cikin wannan gari Baitul Maqdis.
Wa kulu minha haythu shi'tum, kuma ku ci arzikin da ke wannan gari yadda kuka so. Haythu shi'tum, yadda kuka yi nufi. Wa qulu hittatun, kuma ku ce Allah ka yafe mana. Uhtut anna khatayana. Lokacin da za ku shiga, ku riƙa faɗin wannan kalma. Wadkhulul baba sujjada, kuma ku shiga ƙofar kuna masu sujjada. In kun yi haka, naghfir lakum khati'atikum, za mu gafarta muku laifukanku. Sanazidul muhsinin, lallai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da sannu za mu yi ƙari ga masu kyautatawa. Nan ma Allah ya ce fa baddala alladhina zalamu.
الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون.
Fa baddala alladhina zalamu minhum, waɗanda suka yi zalunci daga cikinsu sai suka canza kalma. Fa baddala alladhina zalamu minhum qawlan, suka canza wata kalma, suka kawo wata kalma gairar alladhi qila lahum, saɓanin wanda aka umarce su da faɗa. Fa arsalna alaihim rijzan, sai muka aiko musu rijizu min sama'i, daga sama, bima kanu yazlimun, saboda zalunci da suka kasance suna aikatawa. Kaga ya gwada cewa ba dukkan su ba ne, wasu ne daga cikin su. Menene arrijizu da Allah ya saukar ma banu Isra'il a dalilin rashin bin umarninsa? Ka duba an-nihaya fi garib al-hadith wal athar na Ibn al-Asir, Allah ya masa rahama. Abinda ake ce ma arrijizu al-azabu, wato Allah ya saukar musu da azaba daga sama. Wace irin azaba ce ake kira arrijizu? Tunda Allah ya bai ce ya saukar musu da azaba ba, sai ya ce ya saukar musu da rijizu. Fa anzalna ala alladhina zalamu rijzan minas sama, ko fa arsalna alaihim rijzan minas sama. Mun aiko musu ko mun saukar musu da nau'in azaba da ake kira arrijizu. Ashe kaga ba kowace irin azaba ba ce, wata azaba ce ta musamman da Allah ya saukar musu a dalilin wannan sabo da suka yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Al-Fa'iq a littafinsa, mujallar na 2, shafi na 46, ya ce azabar da ake kiranta arrijizu, wato dalilin da yasa Allah ya kira ta arrijizu, ya ce kalma ce wadda take daga asalin wato kamar huwa harkatun wa jalaba, abin da ya samo asali daga motsi da karkadawan jiki, jiki na bari yana rawa. Azabar da ta sauko sanadin wannan, wato azabar da Allah ya turo musu, ta sa musu jikinsu na rawa, jikinsu na bari yana kaduwa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan azabar da kansa a cikin hadisai masu ɗumbin yawa. Azabar da ake kiranta arrijizu, wacce ya saukar ma banu Isra'il a dalilin saba ma umarninsa ta hannun Annabi Yusha alaihi salam. Hadisi na farko, riwayar Usama, Allah ƙara masa yarda, yana Sahihul Jami, hadisi na 3945. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-ta'unu baqiyatu rijzin aw azabin ursila ala ta'ifatin min bani Isra'il. Manzo Allah ya ce annoba da kuke ganinta, ita annoba ɗin nan ragowar wancan azabar da ake kira arrijizu ce wadda Allah ya saukar ga banu Isra'il. Ya ce ala ta'ifatin min bani Isra'il. Kaga Annabi ya gwada cewa ba dukkan su ne suka saba ma Annabi Yusha ba. Annoba da take aukuwa a doron ƙasa a yanzu, manzon Allah ya ce ragowar nau'i na azaban da Allah ya saukar ma banu Isra'ila ne a wancan lokaci waɗanda suka saba ma Annabi Yusha. Don haka sai Annabi ya ce fa'iza waqa bi ardin, idan annoba ta auka ma wata ƙasa, wa antum biha, ku kuna cikin ƙasan, fala takhruju minha, kar ku fita daga wannan ƙasan, firaran minhu, dan za ku guji wannan annoba. Wa idza waqa'a bi ardin wa antum biha, idan kuwa annoba ta auka ma wata ƙasa kuna ciki, fala tahbitu alaiha.
Kada ku fada cikin ta, wato idan kuna ciki kar ku fita, in kuma ba ku a ciki kar ku gangara, bi ma'ana fala tahbitu alaiha, kar ku shige ta. Riwayar Usama kenan wanda take ingantacciya, fassaran da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya yi ma irin wannan nau'in azaba da Allah ya saukar ma banu Isra'il, wato nau'in azaban da ake kiransa ar-rijzu. Annoba ce, wata annoba ce ta musamman da Allah ya saukar musu. Ba mu san yadda annoban nan take ba, amma bala'inta yana da yawa, domin Annabi ya ce duk annoban da take aukuwa a duniya a yanzu ragowa ce ta waccan annoba da Allah ya saukar musu. Kowa ya san abin da ake ce ma annoba, ragowa ce ta waccan azaban da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar musu a dalilin wancan sako da suka yi, wato suka saba ma Allah bisa ga umarnin da ya ba su. Wata riwaya da take Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-ta'unu ayatul rijzi, annoba ita ce alamar waccan azaban da ake kira ar-rijzu ɗin nan. Ibtalallahu bihi nasan min ibadihi, Allah ya taɓa jarabta wasu mutane daga cikin bayinsa da ita annoba ɗin nan. Don haka wato alama ce annoba da take aukuwa yanzu ana alama ce ta waccan nau'i na azaba da Allah ya saukar musu. Fa idza sami'tum bihi, idan kun ji labarin annoba ya auku, fala tadkhulu alaihi, to kar ku shiga masa. Wa idza waqa bi ardin wa antum biha, in annoba ta auku a wata ƙasa kuna cikin ta, fala tafirru minhu, to kar ku gudu daga wannan ƙasa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan riwaya ta uku tana Sahihul Bukhari, hadisin Aisha, Allah ƙara mata yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-ta'unu kana azaban, annoba ɗin nan ta kasance wata azaba ce, ya ba su Allahu ala man yasha, wacce Allah yake turo ma wanda ya yi cikin bayinsa. Wani nau'i ne na azaba da Allah ke saukarwa ga wasu bayinsa a zamanin da, in ji manzon Allah. Riwayar Aisha tana cikin Sahihul Bukhari. Sai Annabi ya ce wa inna Allah ja'alahu rahmatan lil mu'minin. To ita annoba ɗin nan, tunda Allah ya riga ya saukar da ita, yanzu in ta auku to tana zama rahama ne ga masu imani, tunda asalin dalilin saukanta ba musulmai ba ne. Wata al'umma ce can zamanin da ta saba ma Allah ya saukar da annoba a kanta. Wannan annoba ita ce ta saura har zuwa yanzu kuma har zuwa tashin kiyama. Sai manzon Allah ya ce to yanzu in ta samu musulmi tana zama rahama gare shi. Sai manzon Allah ya ce falaisa min ahadin, babu wani musulmi ya ta'unu a annoba da za ta auka a ƙasa, fayamkusu fi baladihi, ya zauna a cikin garinsa, sabiran muhtasiban, yana mai haƙuri, yana fatan ya samu ladan Allah. Babu musulmin da zai yi haƙuri ya zauna a garinsa kuma annoba ta auka ma wannan garin, ya alamu, yana sane, annahu la yusibuhu illa ma kataballahu lahu. Musulmin yana sane cewa ba abin da zai same shi face abin da Allah ya rubuta masa. Duk abin da ya same shi to tuntuni Allah ya rubuta zai same shi ne. Har in musulmin da ya zauna a garin da wannan tunani, illa kana mislu ajri shahidin, face yana zama kwatankwacin ladan mutumin da ya mutuwar shahada. Ma kun ga sharadinsa, sabiran muhtasiban ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataba Allahu lahu. Sharadinsa ya zauna a garin bai fita ba saboda biyayya ga umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma yayi haƙuri, bai yi wani hukunci ba, kuma yayi fatan ya samu lada game da wannan annoba da Allah ya turo, sannan kuma yana da imanin cewa ba abin da zai same shi a ko ina yake sai wanda Allah ya rubuta zai same shi. To matuƙar mutum yana da ƙarfin tauhidi haka, idan ya mutu a wannan annoba, mutuwarsa tana zama daidai da mutuwar wanda ya yi shahada a filin yaƙi. Riwaya ta huɗu tana Sahih Muslim, hadisin Anas bin Malik har yanzu, Allah shi ƙara masa yarda.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-ta'unu shahadatun li kulli muslim. Annoba mutuwar shahada ce ga kowane musulmi. Musulmin da ya mutu a cikin annoba, to mutuwarsa ɗin nan tana zama shahada, in ji manzon Allah. Me yasa Allah ya siffanta waccan azaba da ya saukar ma Banu Isra'il da cewa ar-rijzu? Mun da ji bayanin Alfa'iq da yake yi game da wannan kalma, ya ce fassaranta huwa haraka wa jalba, shine zaka ga mutum idan annoban ta auku, wato a waccan zamani, tana sa jikinsa ya dinga kaduwa yana bari, wanda yake cikin tsananin sanyi. Annoba ce Allah ya saukar musu, ya hallaka da dama daga cikinsu, babu wanda ya san yawansu sai shi Allah. Domin babu wani hadisi ɗaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikinsa ya yi bayanin adadin mutanen da suka mutu a zamanin Annabi Yusha, saboda saba ma Allah da suka yi, umarni da aka musu su yi sujjada, sannan kuma su faɗi kalmar Allah ka gafarta mana kafin su shiga wannan gari. Ka duba Mahasin Tanzil, mujallal na 2, shafi na 135, Ar-Ragib yake cewa innal azaba darban, ita azaba iri biyu ce. Darbun qad yumkin difa'uhu wa huwa kullu azabin ja'a ala yadi adamiyyin. Nau'i na farko na azaba shine nau'in da mutum zai iya tunkuɗe ma kansa. Wata azaba ta zo ma ɗan adam kuma yana iya magance wannan azabar ma kansa, to wannan ana kiranta azaba. Duk azabar da mutum zai iya ma kansa magani, ya iya ma kansa garkuwa, ya tunkuɗe ta ga maransa, to wannan ita ake ce ma azaba. Aw min jihatil makhluqati, ko kuwa azabar da za ta zo wa mutum ta sashin halittun Allah, kal hadimi wal gharqi, ko misali kamar rushewan gida ko ambaliyar ruwa da sauransu, tunda dan adam zai iya yi ma kansa garkuwa, to waɗannan ana kiransu al'azab, bi ma'ana nau'in azaba na farko kenan. Wa darbu la yumkin difa'uhu bi quwwati adamiyyin, akwai nau'in azaba na Allah kuma wanda bai taɓa yiwuwa ɗan adam ya kare kansa idan wannan nau'i ya sauko. Ɗan adam baya iya tunkuɗe ma kansa wannan nau'i na azaba. To wannan nau'in azaba ɗin ya ce kaffa'uni, kamar misali annoba. Ita annoba ɗan adam bai iya kare ma kansa wato haɗarinta. Wasa'iqa, ko kuma wata tsawa da Allah ya ba mu labari ya hallaka wasu al'ummomi magabata da ita. Wal maut, ko mutuwa. Sai ya ce to irin wannan nau'i na azaba wanda ɗan adam bai iya kare ma kansa, ya ce wa huwa muradu bi qawlihi, wannan nau'i na azaba shine abin da Allah yake nufi da ya ce fa arsalna alaihim rijzan min as-sama, sai muka saukar musu da rijizu daga sama. Wato ar-rijizu shine nau'in azaba wanda ɗan adam bai iya kare kansa idan ya sauko. Duk wata azaba wadda ɗan adam baya iya makansa garkuwa game da aukuwanta, wannan azabar ana kiranta ar-rijzu, in ji wannan malami a cikin littafin sa Mahasin Tanzil, Allah ya ji kansa. Domin haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan annoba ta auku, kai musulmi da kake ciki kar ka fita, wanda baya ciki kar ya je, saboda wanda zai fita zai ɗebo annobar ya fito da ita, wanda baya ciki kuma zai kai kansa cikin bala'i. Don haka wannan nau'i na azaba shine wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ya auku a ƙasa kada wani ya shiga, wanda yake ciki kuma kada ya fita. To abin da ke faruwa shine mutane sai suka yi kuskure, sai suka ɗauka yaƙi yana cikin irin waɗannan nau'uka na azaba wanda in ya auku haramun ne musulmi ya shiga wannan guri, wanda yake ciki kuma haramun ne ya fita. Da yawa akwai waɗanda suke faɗin haka, suna ɗauko wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wa idza waqa'a bi ardin wa antum biha fala tafirru minhu, idan annoba ta auku kuna cikin ƙasa kada ku gudu. Sannan wa idza waqa'a bi ardin wa lastum biha fala tahbitu alaiha, in ya auku a ƙasa ba ku cikin ƙasan Kar ku faɗa ma wannan ƙasa. Suka ɗauki wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam suka fassara ta da yaƙi. Don haka in yaƙi ya auku tsakanin musulmai da kafirai, sai a ce ma kar ka je kai taimako. Wannan kuskure ne. An aje maganar manzon Allah a wani mahalli wanda ba nata ba. Abinda manzon Allah yake nufi annoba, annoba ko ba yaƙi ba. Idan yaƙi ya haɗu da annoba, to haramun ne zuwa. Amma yaƙi kurum don ya auku tsakanin musulmi da musulmi, wajibi ne musulmai su kai masa ɗauke, su taimaka masa, wanda Allah ya gaya mana: wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd.
الذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana: wallazina kafaru, su waɗanda suka kafirce, ba'duhum awliya'u ba'd, sashin su majibanta ne ga sashi, masu taimakon sashi, suna kai ma ƴan uwansu ɗauki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: illa taf'aluhu, idan ku kun ki haɗe kawunan ku, kun ki taimaka wa juna, takun fitnatun fil ardi, fitina ce za ta yi ta aukuwa cikin ƙasa, wa fasadun kabir, da kuma babban barna. An faɗa mana nan gefe an murkushe su. Can malamai kuna cewa ai Annabi ya faɗa idan annoba ta auto, yaƙi annoba ne. Don haka mutane sun ƙi kai taimako ga ‘yan uwansu musulmi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cikin hadisin da yake Sahihul Jami'i, hadisi na 5690, hadisin Jabir da Abu Talha, Allah ya kara musu yarda. Manzon Allah ya ce: ma min imri'in, babu wani mutum musulmi, ya khuzulu imra'an musliman, wanda zai wato zai wofintar da ɗan uwansa musulmi, fi mawdi'in tuntahaku fihi hurmatuhu wa yuntaqasu fihi min irdihi. Musulmi ne ya ji labari ga wani ɗan uwansa musulmi a wani waje ana cin mutuncinsa, ana keta huruminsa, sai wannan musulmin ya ƙi kai masa taimako, in ji manzon Allah. To shi wannan musulmi da ya ƙi kai ma wancan musulmi taimako, illa khazalahu Allah, ba zai bar duniya ba face shi ma sai Allah ya kunyata shi, fi mawdi'in, zai samu kansa cikin wani yanayi, yuhibbu fihi nusratahu, wanda yake son ya samu taimakon Allah, kuma Allah ba zai bashi ba. Manzo Allah ya ce: wa ma min imri'in yansuru musliman fi mawdi'in yuntaqasu fihi min irdihi, babu wani mutum musulmi wanda zai kai ɗauki ga ɗan uwansa musulmi a wani waje da ake cinsa, wa yuntahaku fihi min hurmatihi, ake keta hurminsa. Da ka ji labari sai ka kai masa ɗauki, ka kai mar